A labari ne muke kawo muku irin abubuwan da suke kasancewa. Yau za mu shiga Najeriya ne, inda yanzu yanzu muka samu rahoton yadda 'yan ta'adda, wato Boko Haram, suka dawo da hare-harensu masu zafi a wannan karan. Suka hari sansanin sojoji, inda suka shiga suka yi musu yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ba abin da za mu ce masa sai dai a yi tir da wannan abu. Irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya yanzu abin ya yi yawa. A ce kawai arewa ita ce za ta dinga samun wannan hare-hare, arewa ita kaɗai. Abubuwa sun yi yawa wanda gaskiya ya kamata a ɗauki mataki, musamman gwamnoninmu na arewa, sarakunanmu na arewa, da masu kuɗinmu da masu faɗa a ji. Ya kamata ku farka, saboda wannan abu ba wani abu ake so a yi ba, so ake a ƙarar da arewa gaba ɗaya, arewa ta zama fanko ba komai. So ya kamata mutane su farka irin wa'annan abubuwan da suke faruwa yanzu. A ce Boko Haram sun dawo, za su dawo da irin operation ɗin da suke. Kuma lokaci yanzu da suka dawo, sun je sun ɗebi makamai, makaman da suka ɗiba ma ba a san adadinsa ba. So ya kamata mutane su hankalta, a sa kuma arewa a cikin addu'a, saboda alƙadarinsu ya ƙara karyewa irin abubuwan da suke so su yi. Allah kar ya ba su sa'a akan irin waɗannan abubuwan da suke so su yi. So a hankalta mutane, a san menene ake yi. So ake a ƙarar da 'yan arewa, an sa musu rigima da junansu da wasu abubuwa. So da ya kamata mutane su hankalta irin waɗannan abubuwan, a ce an shiga har barikin sojoji, har sansanin sojoji, an yi musu yankan rago. Wannan wani irin rashin imani ne. To abin da yake faruwa kenan, shine muka ce bari mu kawo muku wannan abun saboda ku san menene ake ciki.